Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A zuri'armu kashi na 16. Al'amin ya kalle shi sai kuma ya ce, "Da gaske kana ganin wannan zai yi aiki?" Junaid ya ajiye wayar hannunsa ya zauna kan sofa sannan ya ce, "I mana, za ta yi, bari kuma ka ga." Dariyar mugunta Al'amin ya dinga yi sannan ya ce, "Allah sarki, har ta bani tausayi wallahi. Yarinyar so calm da ita." Hararsa Junaid ya yi daidai nan aka buɗe ɗakin aka shigo. Wata babbar mace ce mai ƙiba sosai ta dinga kallon su sai kuma ta ce, "Kuna nan kuna sana'ar taku ko?" Sosa ƙeya suka yi, Al'amin ya ɗan durƙusa ya ce, "Mama, ina yini?" "Lafiya ƙalau, ya mamanka?" Murmushi yayi ta ce, "Tana nan ƙalau, ta ce ma na gaishe ki." Jinjina kanta ta yi ta ce, "Ina amsawa, ku dai ku yi wa kanku faɗa, ku fito da matayen aure ku yi aure. Wannan zaman ba inda zai kai ku." Sunkuyar da kansa ya ce, "Tom mama, insha Allah, Allah ya ƙara girma." Amin kawai ta ce sannan ta mayar da idonta kan Junaid ta ce, "Dama Farhana ce ta zo take neman ka." Dan tura baki kamar ƙaramin yaro ya ce, "Mama, don Allah ki ce bana nan." Wani ɗan banzan kallo ta masa kafin ta ce, "Ka fito, ina jiran ka malam." Daga haka ta juya ta rufe musu ƙofar. Kallon sa Al'amin ya dinga yi sai kuma ya fashe da dariya yana zamowa da kan sofa. Junaid ya dinga kallon sa fuskar sa haɗe sai kuma ya miƙe yana faɗin, "Banza mara hankali." Ko ta kansa Al'amin bai ba, ya ci gaba da dariyarsa. Ya yi tsaki sannan ya fice daga ɗakin shi ma. Ƙarfe 5 na yamma Amma ta buɗe ɗakin ta shigo. Kwance ta same ta ta rufe jikinta da bargo sai numfarfashi take a hankali. Ta ƙaraso ɗakin tana yaye duvet ɗin ta ce, "Nana, ke Nana." A hankali ta buɗe idonta wanda take jin su sun yi mata nauyi. Muryarta a sanye ta ce, "Na'am Amma." "Ki taso, Hajiya Babba na kiran ku." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Amma, ki ce bani da lafiya, wallahi ba zan iya zuwa ƙauye ba." Hararta Amma ta yi ta ce, "Kada Allah ya sa ki iya zuwa, sai ki je ki faɗa mata hakan." Daga haka ta saki bargon sannan ta juya ta fice daga ɗakin. Da ƙyar ta tashi zaune ta jingina da fuskar gadon tana hawaye a hankali. Wani irin nauyi ta ji ƙirjinta ya yi mata. Daga jiya zuwa yau ji take kamar zuciyarta za ta tarwatse. Banda tunani ba abin da take, she wish a ce mutuwa ta zo ta ɗauke ta ya fi wannan halin da take ciki. She wish a ce duk abin da ke faruwa mafarki ne ba gaskiya ba, da sai ta yi sallar godiya ga Allah idan ta farka. Sai dai ganin lokaci na tafiya ya sanya ta tabbatar da ba mafarki take ba. A hankali ta ja hannunta ta rufe, wanda hakan ya bawa hawayen da ke kurmin idon samun damar zubowa. Ta taune down lip ɗinta tana shishshekar kuka a hankali. Kiran sunanta da ta ji Amma na yi ya sanya ta tashi jiki babu ƙwari ta nufi toilet. Wanka ta yi sannan ta fito ta sanya wata doguwar riga material sannan ta ɗauka wani gogaggen hijabinta ta saka wanda ya saukar mata har ƙasa. Komai bata samu damar shafawa ba. Ta fice daga ɗakin. Tsaye ta ga Maimun da Hamida sai Amma da ke zaune, ta kalle ta rai a ɓace ta ce, "Da kin bari na dawo ɗakin da sai ranki ya ɓaci." Bata ce komai ba, ita dai Maimun ta ce, "Mu je, mu ake jira." Har ta fara tafiya sai kuma ta ce, "Oh, I forgot my phone." Daga haka ta koma ɗakinta da sauri. A gaban mirror ta ɗauki wayar, bata tsaya kunnawa ba ta nufi waje. A compound ɗin gidan Hajiya Babba suka tadda sauran waɗanda za a yi tafiyar da su. Domin yana ɗaya daga al'adar gidan duk sanda za su yi auren 'ya'ya sai an kai su can Yola. Ruga sun gaida kakanninsu na can. Hajiya Babba ce tsaye sai Abdulsamad a kusa da ita. Sai Safwan, Sultan, Hamid da kuma Aliyu. Matan kuma akwai Zara da ke riƙe da Nur, Juwaira, Hamida, Maimun, Amma, Amra sai kuma Nana. Papa da ke gefen Hajiya Babba na dama ya kalle su ya ce, "A kula don Allah, Abdulsamad kai ne babba, na san ba za ka bari su yi wani wajen ba, amma don Allah su kula sosai." Da kansa yayi a sanye ya ce, "Okay Papa, insha Allah." Daga haka ya nufi motarsa. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga shigewa mota. Ita kuwa Nana ta ja ta tsaya don sam ba ta ji za ta iya zuwa ba. Ganin kowa ya shige an bar ta ya sanya Hajiya Babba ta ce, "A'a takwara, lafiya dai?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Hajiya, ban da lafiya fa." Ƙarasowa inda take ta yi ta dafa ƙirjin jikinta. Babu zafi ya sanya ta ce, "To me ke damun ki?" Sai ta ce, "Kaina ke ciwo." Papa ne ya ce, "To shiga mota, idan kun tafi a hanya a siya miki magani." Hawaye ne ya fara zubowa kan fuskarta ta ce, "Papa, ba zan iya zuwa ba wallahi. Kaina ciwo yake sosai." Haɗa rai yayi a ɗan tsawace ce, "Kin shiga motar ko sai ranki ya ɓaci Nana?" Yanda ya maganar cikin hargagi ya sanya ta dafa saitin zuciyarta tana wani irin numfashi. Hajiya Babba na ƙoƙarin magana Abdulsamad ya fito daga motar yana kallon su ya ce, "Menene?" "Wai ba za ta je ba." Papa ya maganar rai a ɓace. Kallon ta yi sai kuma ya ja hannunta ba tare da ya ce komai ba. Ya ƙarasa motar Safwan ya buɗe front seat ɗin ya tura ta yana mata wani irin mugun kallo ya ce, "Kar na sake jin bakin ki." Gyaɗa masa kai kawai ta dinga yi don gaba ɗaya ba a hayyacinta take ba.
Ya rufe motar, sannan ya nufi tasa motar ya shige back seat, dan shi da direba za su tafi. Suka ja motar suka yi gaba. Ɗaya bayan ɗaya motocin suka dinga fita har suka bar cikin estate ɗin, sannan kowacce ta fara gudu akan titi. Tunda suka fara tafiya babu wanda ya ce da wani ƙala, kowa da abin da yake tunani cikin ransa. Sai da suka ci rabin tafiyar sannan ya ɗan kalle ta ta gefen ido. Idanunta a limshe suke, sai dai babu tabbacin bacci take ko kuwa idonta biyu. Don haka ya ɗan yi gyaran murya, sarai Nana ta ji shi amma bata ko motsa ba, ballantana ya sa ran za ta kalle shi. Safwan ya ɗan fara rage gudun da yake, murya a sanye ce, "Nana." Da ƙyar ta iya raba laɓɓanta da murya can ƙasa ta ce, "Na'am." Sai da yayi kwana sannan ya sake cewa, "Me ke damun ki na ganki so quiet kamar ba ke ba?" A hankali ta juyo da idanunta ta ɗan kalle shi, sai kuma ta ɗauke kai ta maida su kan titi tana kallon yadda suke shige bishiyoyi da tsaunuka ta ce, "Babu komai." Jin yadda ta yi maganar da wata irin murya wadda bai santa da ita ba ya sanya ya juyo kansa ya kalle ta. Ganin ba shi take kallo ba ya sa ya mayar da hankalinsa kan tuƙin da yake kafin ya ce, "Ko baki son auren nan?" Kallonsa kawai ta yi amma bata ce komai ba. Bai damu da rashin amsawar tata ba ya sake faɗi, "Ki sanar da ni tun yanzu. 'Cause na ga yadda ƴan uwanki ke shirye-shirye ke ba kya yi. Gaba ɗaya kin zama wata so silent ba kamar yadda kike ba. Ki faɗa min, baki da sha'awar aure na ne or what?" A hankali ta dinga kallon sa tana jin kamar ta ce masa i ba ta so, sai dai ko da wasa ba za ta iya furta hakan a gare shi ba. Da haka ta yi shiru tana jin yadda bugun zuciyarta ke tsananta. Safwan bai sake cewa komai ba ganin ba amsa masa take ba. Da haka ya maida hankalinsa gaba ɗaya kan tuƙin da yake. After 15 minutes ya ɗan saci kallon ta ta gefen ido, ganin idanunta a lumshe kamar ɗazu ya sanya ya ce, "Tunda ba za ki faɗa min ba, ni bari na sanar da ke abin da ke raina." Idon ta yi ta ɗan kalle shi ba tare da ta ce komai ba, amma gaba ɗaya hankalinta yana kansa, tana son ta ji shi menene nasa ra'ayin akan auren. Numfasawa ya cikin nutsuwa da ta gama ratsa shi ya fara cewa, "Nana, tunda nake ban taɓa miki kallon wadda wata rana zan iya aura ba. Na yi tunanin za ki ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin ƙannena. Dai babu wanda ya san abin da zai faru gaba. Ban yi tunanin irin wannan lokacin zai zo ba da har za a haɗa ni aure da ke. Yarintarki." Ya ɗan numfasa sannan ya ci gaba da faɗin, "Sai dai wannan 'yan kwanaki ina ganin komai kamar a mafarki. Tamkar ba gaskiya ba, har yanzu zuciyata ta kasa yarda cewa ke ce wadda zan aura. Ta kasa aminta da hakan. Gani nake kamar za a fasa auren nan." Ya ƙara maganar yana kallon ta to see her reaction. Nana da ke kallon sa tun ɗazu ta ɗan janye idanunta tana kallon fararen kyawawan faratanta. Muryarta a sanye ta ce, kamar ko da yaushe cikin kwanakin nan ta ce, "Ni ma haka yaya, kullum gani nake kamar ba gaske ba, ji nake kamar za a ce an fasa auren nan da kai, but you know what?" Maganar tana kallon sa, girgiza kansa yana ɗan ƙara gudun da yake, ta sauke numfashi sannan ta ce, "I wish a ce an fasa ɗin, 'cause I'm not ready to get married. Ban shirya zama matar gida ba, I'm too young to carry that burden." Ta yi shiru jin kuka na neman ƙwace mata. Safwan ya dinga kallon fuskarta ɗauke da wani irin yanayi mai wuyar fassaruwa. Ya kasa tantance abin da yake ji game da ita a wannan lokacin, tausayi ne ko kuwa soyayya ce? Ya sauke nauyin ajiyar zuciya yana ɗan faɗaɗa fuskarsa ya ce, "Kamar ni dai Nana, sai dai ni ba wai ina son a fasa auren ba ne, a'a, ina son na yi aure da wata ne ba ke ba." Sauri ta kalle shi fuskar ta ɗauke da mamaki gami da farin ciki. "Da gaske yaya, baka so na? Baka son ka aure ni? Are you sure?" Girgiza kai Safwan yana kallon titi ya ce, "That was not what I meant. Ba wai bana son ki ba ne Nana. Ina son ki. Akan me zan ce bana son ki? Look at you, babu namijin da zai ce baya son yarinya kamar ki. Ga kyau, ga hankali, sannan ga nutsuwa. Kina da qualities da ya kamata a ce an so ki saboda su. Kawai dai akwai wadda zuciyata ke ƙauna, wanda a 'yan kwanakin nan nake jin idan ba da ita ba, ba zan iya rayuwa ba. Ko bacci nake sai na farka na yi tunaninta. Idan dare yayi burina gari ya waye na je na ganta. And you know what?" Ta girgiza kanta tana sake gyara zamanta. Numfasawa ya ce, "Duk wannan son da nake mata bai kai rabin wanda take min ba. Tana so na fiye da yadda nake son ta. But unfortunately we two can't be together." Ya ƙara maganar jiki a sanye babu wani ƙwari. Girgiza kanta ta yi a hankali tana kwaɓa fuska kafin ta ce, "Ayya yaya, sorry kaji. To menene ya hana ka ka faɗa wa kowa ita kake so?" Ɗan murmushi yayi ya ce, "Idan ma na faɗa ba zai wani amfani ba. Babu wanda zai ɗauka magana ta serious balle har a duba ta. Kawai na yanke shawara a raina ne." Nana ta dinga kallon sa sai kuma ta ce, "Menene shawarar?" "Idan na aure ki daga baya sai na aure ta a second wife." Yayi maganar da zallar gaskiyarsa don shi sam ƙarya bata daga cikin layin. Kallonsa kawai Nana ta dinga yi, lokaci ɗaya jikinta yayi sanyi, ta koma ta jingina da bayan kujerar ta yi shiru tana tunani. Safwan ya ɗan kalle ta sai kuma ya ci gaba da tuƙinsa jin bata ce komai ba. Ƙarfe 7:10 na magariba motocin suka yi fakin a ƙofar babban gidan. Ɗaya bayan ɗaya kowa ya fara fitowa suna sauke ajiyar zuciya, wasu na hira ƙasa-ƙasa. Nana ta dinga kallon gidan wanda ya kasance shine kaɗai ƙerarren gida a kaf gurin da kallo. Babban gida ne wanda aka ƙawata shi tamkar a cikin gari yake. Kasancewarsa shine asalin gidan su late Alhaji Muhammad Shuwa. Kuma nan ne inda sauran danginsu suke.
Mutanen gidan suka firfito fuskokinsu ɗauke da farin ciki mara misaltuwa. Suna musu sannu da zuwa kafin daga bisani suka musu jagora har cikin gidan. A ɗakin Baba Ata suka sauka, wadda ta kasance ‘'yar uwa ga late Alhaji Muhammad Shuwa, wadda suke uba ɗaya. Tsohuwa ce sosai, amma Allah ya yi mata kyan jiki, dan ba za ka taɓa cewa ta yi shekarunta ba idan tana wasu al'amura. Gaba ɗaya a ɗakin suka zauna dan ba ƙarami ba ne. Ta dinga kallon su fuskar ta ɗauke da fara'a, cikin gurɓatacciyar Hausarta ta ce, "Sannunku da zuwa, sannu." Wasu a ciki ne suka amsa, wasu kuma suka yi shiru don duk a gajiye suke. Abdulsamad ne ya tashi ya koma kusa da ita don daman ta fi saninsa a cikinsu. Kasancewar babba kuma daman yana zuwar musu sosai sanda yana ƙarami. Ya ja kumatunta yana murmushi cikin harshen Fulɗe ya ce, "'Yar tsohuwa mai ran ƙarfe." Doke hannunsa ta yi tana hararsa, ita ma cikin harshen da yi mata magana ta ce, "Rabu da ni kai, ai na yi fushi da kai." Murmushin da yake yi ne ya ƙara masa kyau kafin ya ce, "Fushi kuma? Ki rufa min asiri Atta, idan kika yi fushi da ni ina na kama, har yarinya ta fa na kawo miki." Washe baki ta yi wanda haƙora suka fara zubewa daga ciki ta ce, "Haba, da gaske? O ni Ata, ahe zan ga jikata." Dariya yayi yana kiran Nur da ke hannun Zara ya ce, "Ga ta nan kamar ku ɗaya da ita." Ya ƙare maganar yana miƙa mata hannun Nur. "Masha Allah, wannan yarinyar ba da kai take kama ba kuwa." Girgiza kansa ya ce, "A'a, ki kalle ta da kyau, ko sai na sa miki tabarau." Duka ta kai masa tana cewa, "Ka ji min ɗa, idanuna sun fi naka ƙwari, bari ka ji." Sai da ta ɗora Nur kan cinyarta sannan ta ce, "Wai ina matar taka?" Da hannu ya nuna mata Zara da ke zaune opposite ɗinsu ta sunkuyar da kanta. Atta ta kalle ta sai kuma ta kalli su Nana da ke zaune a ƙasa ta ce, "Oh, lalacewa ta same ka Arɗo?" Da ɗan mamaki ya ce, "Lalacewa kuma Atta?" Gyaɗa masa kai ta yi sannan ta sake kallon Zara tana taɓa baki. Ta ce, "Saboda baka jin magana ka je ka haɗu da arnukan banza ya sanya ka auri wadda ba jininka ba. Ko kunyar Ubangiji baka ji, to wallahi da sake sam ba zan yarda ba. Sai ka auri jininka wallahi. Dan yaya ba zai taɓa alfahari da kai ba idan ka mutu akan wannan turbar." Ta ƙara maganar tana lakuce masa hanci. Murmushi kawai yana satar kallon Zara wadda ta sunkuyar da kanta ya ce, "Habba Atta, menene haka? Daga zuwan mu sai ki fara faɗa." Wani kallon tara saura kwata ta masa sannan da ƙarfi ta ce, "Kaltume, Salame!" Shigowa suka yi a tare suna faɗin, "Ga mu Atta." Kallon su ta yi sai kuma ta kalli su Nana ta ce, "Kai su ɗaki su huta sai a kawo musu abinci. Ni dai fura nake so Atta." Abdulsamad ya ce da sauri. Murmushi ta yi ta ce, "To jikan Ahmadu, ai daman na sani, shi yasa tun da Kabiru ya ce min kuna hanya na sa aka tatso nono." Jinjina kansa yayi ya ce, "Allah Atta, to ni ma na zo miki da tsaraba." Washe baki ta ce, "Me ka kawo min?" Maƙe kafaɗa yayi kamar ƙaramin yaro ya ce, "Sai kin fara bani fura sannan zan baki nima." Baki ta yi ta ce, "To ai sai ka yi ta yi." Ta mai da idanunta kansu Salame da suke tsaye har sannan ta ce, "Wai ba ku ji bane ba? Kuke kallo na kamar wasu gumakan farko?" Ta ƙara maganar a ɗan fusace. Murmushi kawai Abdulsamad ke yi don daman ya san halin jarabarta. Jiki na rawa suka kalli su Maimun cikin gurɓatacciyar Hausar suka ce, "Mu je. Kun ji?" Ɗaya bayan ɗaya suka miƙe ban da Nana da ta kasa ko motsi. Atta ta kalli Ali wanda tun shigowarsa bai ce komai ba ta ce, "Wannan ba Ali ba ne?" A sanye Aliyu ya ce, "Ni ne Atta." Hararsa ta yi ta ce, "A'a, to ka je da mugun halinka. Tashi ku je ka buɗe muku sabon sashin can na 'yan mata." Kawai ce dan shi ba wani hira suke da ita ba saboda jarabarta. Ya kalli Sultan ya ce, "Mu je ko?" "Okay" kawai suka ce sannan suka tashi su ma suka fice. Wajen ya rage daga Abdulsamad sai Zara da kuma Nana. Wani kallo Atta ta yi wa Zara sannan ta ce, "Ke ba za ki tashi ba ne?" Jiki a sanye Zara ta miƙe ta fice daga ɗakin dan ita ba taɓa haɗuwa da Atta ba tunda ta auri Abdulsamad. Wanda yake bata labarin ta yau ta tabbatar da tafi gaban nan. Ta mai da idanunta kansa don san bata lura da Nana ba ta ce, "Daman na ajiye maka kilishi, so nake su hita. Na sa a ɗauko maka." Murmushi kawai yayi sannan ya ce, "Yauwa, shi yasa nake son ki ji, amma wallahi sai ka sake aure dan ba za ka zauna da jinin da ba sun ƙare a Jimeta sai ka ɗauki ɗaya a nan ka shiga da ita.
Idan mata
Kallonta kawai Abdulsamad yayi bai sake tankawa ba dan ya san yana kuma magana za ta iya rantsewa. Kaltume ce ta dawo ɗakin tana kallonta cike da girmamawa ta ce, "Atta, ita wannan ba tafiya za ta yi ba ne?" Ƙara maganar tana nuna Nana da tun ɗazu take jiran ta ga ta fito kuma ta ji shiru. Mutsi mutsi Atta ta yi da idanu tana kallon Nana ta ce, "Wace ce wannan?" Abdulsamad ne ya juya yana kallon ta, ganin yadda ta sunkuyar da kanta babu yabo babu fallasa ya ce, "Nana." A hankali ta ɗago kanta ta kalle shi da kumburarrun idanunta wanda hawaye ya cika su. Baki buɗe Atta ke kallon su sai kuma ta ce, "Wace Nana?" "Nana da kika sani, 'yar gidan Abba." Atta ta dinga kallon Nana da bayyanannen mamaki kafin ta ce, "Iko sai mai sama, yanzu wannan 'yar jar yarinyar ce ta girma haka?" "Yarinyar wajen Ahmadu dai." Ya gyaɗa mata kai Abdulsamad yayi, ta sake jinjina kanta sannan ta kalle ta ce, Ke, zo nan. Ta iya miƙewa tsaye don zazzaɓi ne a jikinta. Ta ƙarasa gaban Atta sannan ta tsuguna. Taɓa ta tai tana ɗago fuskar ta sosai ta ce, ga ta kuma kamar ta ɗaya da babanta. Murmushi kawai Abdulsamad ya ce, "I, suna kama da Abba." Sakinta ta yi tana cewa, "Amma girmanta ya bani mamaki. Rabon da na ganta tun sanda na je Jimeta kafin mutuwar yaya." Abdulsamad ya ce, "Aikin daɗe rabon ki da Jimeta gaskiya." Sake kallon Nana ta ce, "To ai kuwa ka samu mata. Wannan zankaɗaɗɗiyar yarinyar ba a bari ta auri wani ba. Da ganinta za a yi mace, don haka na maka mata biyu." Kallonta ya dinga yi sai kuma ya ɗayan haɗa ransa yana kallon Nana ya ce, "Ke, tashi ki tafi." Kafin ta yi magana Atta ta yi saurin faɗin, "A'a, ba za ta tafi ba wallahi. Ban gama ganin jikata ba." Ɗauke kansa yayi bai sake magana ba. Atta ta tashi ta shige kicin ɗinta. Bata jima ba ta fito hannunta da wani madaidaicin bowl mai tsafta. Ta miƙa masa tana cewa, "Gashi nan na dama maka." Amsar bowl ɗin yana murmushi, idanuwansa zuba akan tsaftatacciyar damammiyar furar wadda aka zuba wa zuma. Nana ta ɗan leƙa bowl ɗin tana murmushi, ganin bai ce komai ba yasa Atta ta ce, "Idan ka gama sai ka je ka sashin baba ka kwana." To kawai ya ce yana ɗaukan ludayin da ke cikin furar ya fara juyawa a hankali. Atta ta ja hannun Nur ta ce, "Mu je ciki 'yar nan." Daga haka ta fice daga falon gaba ɗaya. Bismillah yayi sannan ya kai ludayin furar bakinsa. Daɗi garɗin nonon ya sanya shi lumshe idanu. Nana da ke kallon sa ta lashe baki kamar ita ce ke shan furar. Ganin yana ta shan furarsa ba tare da ya kalle ta ba ya sanya ta tashi ta zauna gefensa tana murmushi ta ce, "Uncle." Yanda ta yi magana a ɗan shagwaɓe ya sanya ya ɗago kansa ya kalle ta. Washe masa baki ta yi ta ce, "Ni ma zan sha." Sai da ya ajiye ludayin cikin furar sannan ya ce, "Menene?" Yanda ya maganar babu alamun wasa a tattare da shi ya sanya ta ɗan kama kanta. Murya a shagwaɓe kuma ta ce, "To ni ba zan sha ba?" Dungure mata kai ya ce, "Ni abokin wasan ki ne? Tashi a nan." Rarrau ta da idanu kamar za ta yi kuka. Ya taɓa baki sai kuma ya ci gaba da shan furarsa. Tana nan zaune har ya kusa shanyewa. Ta ɗan leƙa bowl ɗin ta ga sauran kaɗan sai kawai ta fashe da kuka tana murza idanunta. Ɗago gajiyayyun idanunsa ya ɗan kalle ta sai kuma ya ce, "Menene kuma? Sai ka shanye baka bani ba?" Ta yi maganar cikin kuka. Girgiza kansa yayi sannan ya ɗebo furar ya kai mata ludayin baki. Kallonsa kawai ta yi sai kuma ta kalli ludayin. A hankali ta buɗe bakin ya zuba mata. Idanunta tana taunar furar. Ya kalle ta yana murmushi sai kuma ya dungure mata kai ya ce, "Kwaɗayayya kawai." Turo bakinta ta yi a hankali ta ce, "Ni ɗin uncle?" Sai da ya sake kai furar bakinsa sannan ya ce, "I ɗin ke." Daga haka ya ɗebo ya kai mata. Haka suka dinga shan furar tare har suka shanye. Ya miƙa mata bowl ɗin yana gyatsa a fili ya ce, "Alhamdulillah." Sannan ya miƙe yana kallon ta ya ce, "Tashi ki tafi wajen su Maimun." To kawai ta ce, sannan ita ma ta miƙe ta fara kai bowl ɗin kicin sannan suka fito a tare. Kalle-kalle ta dinga yi a babban tsakar gidan, ganin yadda mutanen ke ta shige da fice yasa ta rasa inda za ta yi. Ganin yana shirin barin wajen yasa ta ɗan ƙara sauri har ta cin masa sannan ta ce, "Uncle, to ina zan je?" Jiyowa yana kallon ta fuskar sa haɗe ya ce, "Nana, ba za ki ƙyale ni na huta ba kenan?" Sunkuyar da kanta ta yi tana wasa da fingers ɗinta. Ya ɗan kalli tsakar gidan sai kuma ya ja hannunta suka bar wajen. Washe gari da sassafe suka yi wanka suka shirya don zuwa gaisar da sauran dangi da 'yan uwa. Nana na ƙoƙarin rufe ƙaramar trolley ɗin Maimun bayan ta ɗauki mayafin Zara ta shigo ɗaki. Kallo ɗaya ta mata ta ɗauke kanta. Lokaci ɗaya ƙirjinta ya dinga wani irin bugu. Zara ta zauna gefen gado tana kallon ta, fuska a sake ta ce, "Nana." Ɗago fuskar ta ta ɗan kalle ta a sanye ta ce, "Na'am." Sai kuma ta mayar da kanta kan abin da take. Murmushi ta yi ta ce, "Ya muke ciki ne da ke akan maganar mu?" Ɗago jajaye idanunta ta yi ta kalle ta amma bata ce komai ba. Zara ta girgiza kanta ta ce, "Na ga kina shirin kuka. Menene abin kuka a nan?" "Dan Allah dan Annabi anti ki yi haƙuri. Dan girman Allah." Ta ƙarasa maganar cikin shashshekar kuka. Haɗa rai Zara ta yi ta miƙe tana kallon ta ta ce, "Idan kin yi mini wani abu ne Nana, ni na ce ba zan haƙura ba, ai ba ni zaki bawa haƙuri ba. Zuciyarki ita zaki bawa haƙuri akan Safwan. Ki san yadda zaki yi ki ce ba ki san sa." Kuka Nana ce, "Wallahi ba zan iya ba anti. Ke da kanki kika ce kada na yi abin da zai ɓata sunana Abba. Idan har zan ce ba zan auri yaya Safwan ba, daidai yake da na ɓata sunansa ai." "To ki ɓata ɗin sai me idan kin ɓata sunansa Nana? Look, ni bai dame ni ba ko ki ɓata sunansa ko kar ki ɓata, kawai abin da na sani shine ki fasa aurensa." Zara ta yi maganar cikin ɓacin rai. Ganin bata ce komai ba ya sanya ta yi kwafa ta sake cewa, "Kuma ki sani idan har baki yi abin da na ce ba, nan da kwana 3 wallahi tallahi sai na tona miki asiri Nana. Sai na tabbatar da ke hotunan ki sun shiga inda ba kya tsammani." Cikin kuka ta rarrafa gabanta ta riƙe kafafunta ta ce, "Dan Allah anti kada ki min haka, dan girman Allah ki rufa min asiri. Wallahi idan abba na ya gani zai iya mutuwa." Hankaɗe ta Zara ta yi tana mata wani shegen kallo ta ce, "To sai me idan ya mutu, ni ce na mutu? Ai gara ma ya mutu domin yana ɗaya daga cikin waɗanda suke haddasa wannan fitinar ta auren zumunci. Wallahi Nana, kin ji har na rantse idan har baki yi abin da na ce ba sai na ɓata miki." Ta janye jikinta ta fice daga ɗakin fu. Banda kuka babu abin da Nana take. Ta dafa saitin zuciyarta da ke mata wani irin zafi, sannan ta tashi ta koma gefen gado ta zauna tana ci gaba da rera kukanta.
Ƙarfe 1:20 na rana Maimun ta shigo ɗakin hannunta riƙe da ƙaramin kofi. Sai da ta zauna gefen gadon sannan ta taɓa Nana tana cewa, "Ke Nana, ke." A hankali ta buɗe idonta wanda suka ci kumbura saboda kukan da ta ci. Ta tashi zaune tana kallon Maimun, fuskar ta haɗe ta ce, "Menene? Kina ta faman bacci tun ɗazu har mun je gidajen wasu." Ta baki Nana ta sai kuma ta ce, "To ni daman ba na son na je ko ina ai." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Kada a manta da yin subscribe, like da comment da kuma sharing zuwa ga abokan arziki.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.